Mu ahli sunna ne. Yan Boko Haram sun zo sun ce su ahli sunna ne. To ba za mu ce mu mun yi discarding wannan sunan, mu jefar da sunan ba. A'a, we must maintain the name, we must maintain the title. Haka aka yi ta yi, jama'a, a ƙasashen Algeria da Somalia. Aka yi ta kama malaman ahalis sunna. Saboda me? Ai ga wasu sun fito sun ce su ne salafiyun. Da abu ya abu aka ce sam, sai su canza wa kansu suna, suka ce ba za. Gwamnati ta kira su taro, tun da yaran nan suna cewa su salafiyuna ne, ku daina cewa ku salafiya ne don mu iya bambance ku. Kalmar da na faɗa jiya ita suka gaya gwamnatin Algeria da Somalia. Sai suka ce tun kafin yaran nan su fara abin da suke, akwai mu ko ba mu? Akwai mu. Muna faɗi wa kanmu wannan sunan ko babu? Muna yi. Muna yin kashe-kashe da harbe-harbe da bamamai irin na yaran nan? Suka ce a'a. To ashe ko in yaran nan ma suka ce mana, ai suka ce ma kansu Ahlus sunna salafiyun, da ku sai ku kama su ku hukunta su cewa ba ku ne Ahlus sunna ba. Ko kun fahimta, jama'a? Har sai da ta kai irin waɗannan cases ɗin namu ko sai da aka yi ta yin su, malaman Ahlus sunna suka yi ta kai su kotu, gwamnatin ƙasar tana ta biyan su kuɗi. Daga ƙarshe dole su gwamnatin ƙasar da kansu sai suka koma suna kiran 'yan Boko Haram ɗinsu salafiyatul jihad. Su kuma original salafiya fa sai aka koma na ce musu salafiyatul ilm, salafiyan karatu, waɗancan kuma na jihadi. Ita gwamnatin da kanta ta kirkiro da wannan definition. Su sun ce a suna nan su salafiya ne, ba za su yarda su canza ba. Saboda haka ba za mu daina cewa kanmu Ahlus sunna salafiyuna ba, za mu daina cewa Allah a sama ike saboda suna ce mana hashawiya ba.